Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Zaman Duniya Iyawa. Kamar kullum, suna na Maryam Ahmad Amlin Manzo tare da
Gambagali Usman.
To, Malama Gambo, yau ma dai gamu a tare ni da ke ɗin. Malama Zainab ta ƙara ba mu filin. To, akan me za mu tattauna, Hajiya Gambo?
To, a yau dai za mu tattauna ne akan irin matsalolin da ake fuskanta na zamantakewa aure, rashin gyara zan ce, ko rashin kintsi, ko rashin tarbiyya, ko rashin lura yanda ya kamata da wasu matan suke sakin jiki suke yi, sai da zarar mijinsu kuma ya hango wata 'yar kwasai-kwasai, to sai ki ji an ce fa a sannan za a buɗe filin da za a ce wai za a gyara. Ni kuma na san ba a taɓa fafa gora ranar tafiya. Baka saba ba, baka saba ba, ko kayi ma ba zai dace ba.
To, Anti Gambo, ba kya ganin shi kuma rashin gyaran da kike cewa ba a yi, ba a kwasai kwasai din, rashin su ma mazan ba a kalubalen da ba sa kawowa? Wata macen zaki ga ba ta sana'a, wata sa'ilin zaki ga matsi, takura ko ta ina, abu dai ba daɗi shi yake janyo mata hakan, amma su ba za su duba ba sai su rinka hangen ta kwasai kwasai din. Ni fa ina tunanin in har abin da wata take yi a waje zaka hango shi kai sha'awa dan ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka, ta gidan ma fa in zaka sai wannan abin ka bata ta yi, ganin nake fa ba za ta kasa yi ba in dai har za a siyo a yi mata.
Akwai wannan musamman na mazaje na yanzu waɗanda suna son gyaran amma kuma ba za su ba da abin da za a gyara ɗin ba.
Yawwa, Anti Gambo.
Wannan matsala ce ba ƙarama ba. To a idan ma ya yi hangen ya ɗauko wata 'yar kwasai-kwasai, wallahi ki kwantar da hankalinki, kwana nawa ne yanda kika koma haka za ta koma. Ƙarshen ta ma tafi ki lalacewa. Sabida ke ba mamaki kin samu tarbiyya kuma kina ɗan kula da kanki, kin yi haƙuri ko ƙaƙane ko da da ɗan jangaba ne daidai yanzu babu ɗan jogabo.
Kin haƙuri. A, ba a jangaba yanzu.
Akwai kilin zaki wanke zaki gyara, akwai ɗan sabulin nan ɗan na ₦100 zaki wanka zaki wanki. Ga omuka nan kala-kala, akwai na ₦20 ma wanda zaki siya ki gyara ki dan tsaftace daidai dai misali. Ga kawash ɗin nan da in kika ɗan haɗa ɗan kuɗi kalilan zaki daɗe kina amfani da shi.
To, Anti Gambo, in dawo da ke baya akan abin maudu'in mu da muka yi a baya. Muna cikin tattauna akan kalubalen iyayen miji suna shiga hurumin da ba nasu ba, su kuma matan 'ya'ya suna shiga su ma hurumin da ba nasu ba. Tunda zaki ga wannan ya ce ai ni an auro ni dole sai dai a min biyayya a matsayin ki na karama, baki wa kanki adalci ba, ke ku miji kina shiga hurumin da ba naki ba. Wani misali nake son in baki, Anti Gambo. Da wata, wallahi a gaske abin nan ya faru. Wai uwarsa ce ta kira, me ya je ya ce wa uwar, Allahu wa rasulahu alam. Wai ta kira matarsa, wai ta ce ya ce baya buƙatar ki, ki dinka haƙuri sai san da ya buƙace ki kyashin ka shiga ɗakinsa. Kina ji, Anti Gambo?
Ina jinki.
Sai daga baya gumu ta gumu, sai aka gane ashe so yake zai ƙara. Yanzu tsakani da Allah, menene hurumin uwar miji, Anti Gambo, da za ta ce wa matar ɗanta kar ki ƙara shiga ɗakinsa sai sanda ya buƙace ki?
Samu matsala kenan. Au.
Ni a tunanina, Anti Gambo, idan har wani abu ya zo ya gaya miki ta ne masa ko ga abin da ba ta jin daɗi ko wari take ko baya, to ai ni tashin farko ma ta ya za a yi ma har uwa ta bada fuskar wai abin da ɗa zai zo ya ce gaya mata wannan abin?
A a a a a a a. Ai tsakanin ɗa da uwa babu rufi in kika duba. Kuma sannan ina tunanin ni laifin yarinyar ma na gani.
To.
Ta yaya har kika bari mijinki har ya ji kin ginshe shi? Ta yaya har kika bari mijinki ya fuskanci cewar baya jin daɗin mu'amala da ke?
Ni kuma ban ga laifinta ba.
Dan Allah dan Annabi mata ahaba. Ai wannan laifi ne.
Anti Gambo, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Laifi ne.
To amma in har laifi ne, bai kamata a bullo mata ta haka ba. In dai har ta ɗauke shi ɗa haka ta ɗauke ta ya, sai ta zau ajiye su tare. Menene ƙalubalen rayuwa ku in dai ba da wani abu dama da aka ajiye fasinan a cikin zuciya ba, Anti Gambo? Me ƙalubalen rayuwar ku da har yake tunanin baya buƙatar ki a ɗaki a matsayin ta na uwarta uwarsa?
A gaskiya to a nan ta so ta yi kuskure ita ma uwar miji.
Kuma
To amma kuma abin da ya kamata a yi, ba mamaki za ta iya bashi shawara, shi kuma ya nuna cewa lalle auren nan shine mafita. Ko ya nemi ta gyara ta gyara din ba ta gyara ba.
Ta ƙi gyarawa.
Ko ya siyo mata kayan gyaran ba ta amfani da su yanda ya dace. To kin ga idan ya gaji da haka, maimakon ya nemi mata, zai iya yiwuwa ya je wa da mahaifiyarsa maganar yana son ƙarin aure, ita kuma ta matsa ta ji menene dalili. Saboda akwai Iyayen mijin da ba sa so a zo a kawo waɗanda za su zo su tada hankalin gida, za ta iya cewa bai kamata a ce ya ƙara aure ba tunda yana zaune da matarsa lafiya ko wani abu, shi kuma ba a san abin da ike damunsa a cikin ransa ba. Zai iya gaya mata auren nan shine mafita. To amma da izo da magana aure, bai kamata a ce ta daƙile alaƙar miji da mata ba. Kamata ya ta kiranta in dai tana mutunta ta, ta mai da ita uwa kamar yadda ita ma take kamar matsayin ya a gurinta, ta gaya mata cewar mijinki ya zo da magana kaza da kaza da kaza, amma menene mafita, me kike ganin kina da matsala akai, ta dora ta akan hanya.
Yau kuma Anti Gamba, ni abin da yasa nake challenging wannan abu da aka yi mata ne kuma nake ganin kamar ba a yi mata adalci ba, ko ba lafiya ce bata da ita. Ni a tunanina in iyayen mijin nan ba za su yi mata magani ba, sai kira Iyayenta.
za su iya tura ta gida. Iyayenta su yi mata magani.
Ko a kira iyayenta a ce ga abin da yake faruwa, ko a tura ta gida a ce ta je, amma a mutunce ma kamata ya a kira iyayenta, a zauna da iyayenta da iyayensa, kowa ya faɗi menene abin da yake damun shi tsakaninsa da ɗan uwansa, kowa ya rungumi haƙƙinsa na gyara.
Gaskiya ne. To amma kuma magana ƙarin aure ai bai laifi ba, bai saba wa addini saba shari'a ba.
Ba laifi ba ne ƙarin aure, amma misali yanzu an ce ya zo ya ce baya buƙatar ki, ki daina shiga ɗakin ki sai san da ya buƙace ki. Ni a ban tunanina ba haka ya kamata a yi mata ba.
Eh, bai kamata a yi mata wannan maganar ba.
Yawwa, a ce mata wance wane ya ce baya son ki dinka shiga ɗakin.
Wannan duk ba hurumi bane ba. Wance zo, an samu matsala a tsakani har wane yana son zai yi aure. To amma ke me kike ganin yana haddasawa? Akwai tunanin da ake yi cin cewar da gaske ne ko ba kya gamsar da shi, ko kuma akwai wani abu da ike fita na wanda ba shi da wanda ike baya jin daɗinsa a tattare da ke, ko wani abu, ko kina da matsalar rashin lafiya ko wani abu. To ya kamata a ce idan ba za a neman miki magani ba, to ki je gida ki gaya wa wance, ki gaya mahaifiyar, ki gaya mata ga abin da ike damun ki, ki nemi magani. Idan ma ba haka ba, a'a, wane matarka ce, yanzu nauyin maganin ta yana kanka, kawo a je a kai ta gurin mai magani kaza, ko mu tafi asibiti ta je a ta faɗi matsalar ta, a rubuto mata magani a baka ka siya.
Shine adalci.
A baka ka siya. Idan ma za ka ƙara aure ba kai laifi ba, ba laifi kai ba, je ka ka ƙara aurenka, amma ita ma nemar mata magani, ka nemi maslaha.
Ana cikin gargara haka, ana cikin gargara haka, Anti Gamba, an tafi ana tafiya ana tafiya, ba ta shiga din sai san da ya neme ta, ta yi haƙuri ta haƙura. Kalubalen take ciki ba 'yar garin nan bace, kuma an hana ta zuwa gun iyayenta.
Babu adalci a cikin wannan al'amarin.
Kina ji? To sai kuma da aka aure ya tabbata ya gashi, wai sai kuma uwar mijin ta ƙara kiranta. To tun da na ga yanzu kun ɗan shirya, kun ɗan zauna lafiya, to kwana 5 zaki dinka kwana a ɗakinsa, kwana 2 ki dinka bashi yana hu bayan an kai kuɗin aure. Kin gani abin da nake nuna miki? Dole fa rashin adalci ya shigo wannan abin.
A rashin adalci, ai kin san iyayen mijin ba duka aka tara aka zama ɗaya ba.
Dama ai shi sa ake cewa wasu.
Yawwa, akwai matar da wallahi azim idan surukarta ce hakan isa mu za ta yi duk mai yiwuwa ganin ta magance wannan matsalar.
Iyayenta ma ba su san an yi ba.
Iyayenta ma ba su san an yi ba. Akwai wadda kuma ita ba za ta neman miki magani ba, babu ruwanta da ke, kuma za ta janye ɗanta. Akwai wadda kuma babu ruwanta, ba za ta neman miki magani ba, kuma ba za ta shiga huruminki tsakaninki da ɗanki da mijinki ba.
Ɗanta ba.
Ɗanta, wato ɗanta, to babu ruwanta. To ya kamata a ce duk gaba ɗaya mun wa kanmu adalci, da mu surukan da ake aure da su kansu iyayen mijin. Idan kika tuna, cikin da ya haifi mace fa shi yake haifan namiji.
Kowa ma uwar miji zai iya zama uwar miji.
Wata rana ke ma uwar wani ce, ke ma surukar wata ce. Wata rana ke ce uwar mijin, wata ce surukar taki. Kuma ba zai so a ce idan kin yi abu na ɓatanci ga surukarki ke ma a zo an miki ba. Kin san an ce duk abin da kai sai an maka, sai ma an ninka.
To ai kin Malama Gambo.
Na'am.
To yanzu fa babban ƙalubale yanzu a misali wannan da muka yi zancen ta, ana zancen ba a yi mata adalci ba. Ni dai a gani na gaskiya gaskiya iyayen miji su dinka haƙuri suna fita daga abun da bai shafe su ba, hurumin da bai shafe su ba. Ko ma abu aka ɗansu ya kawo musu, su yi ƙoƙari su duba a sikeli wannan abun su ya shafa ko ba su ya shafa ba. Su dinka ƙoƙari in wannan abun ba su ya shafa ba, dan kan ran kowa ya ɓaci, su dinka tura wannan abu ga gurin wanda ya shafe su, saboda ita wadda take tare da kai a matsayin na surika kar ta dinka ganin ba a yi mata adalci ba.
To sannan ni kuma ina kira ga mu sirkan waɗanda ake aure, ya kamata a ce kin san darajar uwar wani kamar yadda kika san kima da darajar.
Allah an ci
Saboda ni a rayuwata abin da nake fuskanta, mutum biyu a duniya, kowaye kai ka takan su sai na taka ka.
Uwa da uba baka da wanda ifi su duk duniya.
Da gaske, babu wanda ifi su.
Saboda haka to ina kimanta su, ina daraja su, saboda haka kai ma naka ina ganin kimar su, ina ganin darajar su, saboda ɗawainiyar zaki duba musamman a yanzu ƙalubale da ake fuskanta na rayuwa, musamman ta tarbiyya.
Na yadda da ke.
Duk wanda Allah isa aka ce yau ɗansa fa ya sha gwagwarmayar na, ki duba nauyin wahalar ɗaukan ciki, ki duba ran da aka ce ranar zaki shiga ɗakin casu, wato ɗakin haihuwa, ki duba yadda kike gwagwarmayar, kina duniya kina kiyama, har Allah ya raba ki da ɗan nan. Duk duniya wahalar nan da kika sha, idan ɗan nan ya fito baki da abin so, baki da abin kalla ki farin ciki sama da ɗan nan.
Ban tari numfashin ki ba.
A ce kin sha wahalar nan, ya zo ya yi awon haƙori ya take, ya zo ya shiga gwagwarmayar rayuwa yana shekaru 7 nan ya mutsike, ya zo ya shiga 14 nan tsaka mai wuya, yan shaye-shaye nan, ɗan ɗauke-ɗauke nan, ɗan wane ne, duk Allah ya rufa miki asiri da taimakon ki da tarbiyyar ki da na Allah ya rufa miki asiri har ya zama mutum, ya gano wata ya aura. Amma sai ya aura a ce babu wadda za a taka wadda ta fi ki, ke ce kaskantacciya. Wallahi la'azim babu wannan abu, ba abu ne da zai yiwu ba. Kuma a ce babu wadda za a ba wa goro, wai a ce ki wai ki kai wa matar ki nama na kaji ko na zabi, wai ki kai wa uwar mijinki goro, haba, wannan wace irin lalace? Ai ko ba ta iya tona ba a goga mata ta ta tsotsa.
Anti Gambo, da kika ce- da kike maganar babu wanda kika fi so a duniya in an taka zaki ƙalubale kamar iyayenki uwa da uba. Anti Gambo, ba kya tunanin akwai waɗanda su kuma suna daraja iyayen nan, sun san daraja iyayensu, amma in dai aka ce wannan daga ba na sun ba ne, ba sa ganin darajar iyayen kowa?
Ai duk wanda ba zai ga darajar uwar wani ba, wallahi ko yana ganin darajar iyayensa, wallahi a bakinsa ne. Wallahi nasa ma wallahi ba mutunta su ike ba, har cikin rai ba mutunta su ike ba. In duk inda ka san ciwon na wani naka, to wallahi za ka san ciwon na wani, saboda ji kake a jikinka tamkar nakan ne. To ina fatan gaskiya za mu yi wa kanmu faɗa, da mu da muke gidan mazajen da waɗanda za a aura, dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri, mu kau da komai, mu zauna lafiya da surukanmu. Shi ne zai kawo zaman lafiya da mu ma an mun haifa an zo mun ‘ya'yanmu sun auro, za a kimanta mu, za a daraja mu, za a mutunta mu, a riƙe mu iyaye tamkar yadda muka riƙe iyayen wasu. Kuma surukan, dan Allah dan Annabi mu kau da kai, mu yi haƙuri, tunda dai ɗan nan su kau. To duk haka ai mu ma wata ran surukan ne, saboda ɗan nan dai ba za ki aure shi ba, babu yanda za a yi, dole mai raba wannan aure, kamar yanda ita ma yakki mace auren ya raba ki da ita, ke ma naki namijin auren zai raba ki. Ai dama ba zai yiwu a ce yanda lallai duk abin da ya yi wa matarsa sai ya yi miki ba. Za ki kai matsayin da idan matarsa ta saka abin 100,000, ke in kika sa ma wallahi bai zama lalle ya yi miki kyau yanda ya dace ba. To ya kamata a ce mu kau da kai, su ma kuma 'ya'yan namu mazajen ya kamata a ce sun san kimar iyayensu, saboda wani wallahi a nan shi ike ba da fuskar da za a ci wa iyayensa mutunci, saboda duk abin da i mata wani wallahi sai ya zo ya gaya matarsa. Tun tana ganin ta da kima, wata rana sai abin ya sosa mata rai, ta ji ba ta ganin darajarta da mutuncinta. Ko ta yi masa laifi, kin ga ya koma.
Laifin ya koma kan shi
Eh, gaskiya ya kamata su ma suna da wannan.
To ai Anti Gambo, kalubalen yana da yawa. Wani abun ma mu tunaninmu ba zai kawo ba, sai dai masu sauraro idan suna da idea su dinka ba mu haske abin da za mu dinka tattaunawa akai.
Yawwa.
Tunda kai abin da kake ina iya na shashin da kake ne, area da kake yanzu, tunda shi abu ya baza duniya, wani yana can yana son ya kawo labarin da za a iya sakawa a fashin baki a kansa, bai san ta inda zai ba. To ga shi nan hanya a buɗe take. Mu dai iya namu tunanin muke bayarwa. Idan kana da wani tunanin da kake ganin zaka iya aiko da shi a tattauna a kan shi, ƙofa a buɗe take.
To shi kenan, Allah ya taimaka, taimake mu gaba ɗaya.
To masu sauraro, assalamu alaikum.